Ba sharri ba. Dalili ko saboda ku mata 'yan uwanku ne. Mace asalinta daga jikin namiji aka ɓamɓare ta aka yi ta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi, Allah subhanahu wa ta'ala, suratul Hijri ya ce wa laqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun. Ya halicci, lalle mun halicci mutum daga yumbu, kuma sannan zuwa ga karin mata ko yumbun da aka dafa, sannan wanda yake da ɗan wari-wari ma a ciki. Min salsalin min hama'in masnun. Ya faɗa wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum. To namiji kenan. Ita kuma mace fa, namiji Allah ya ce shi ya halicci Annabi Adam da hannunsa. Lokacin da ya umarci mala'iku ya ce, amma ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, Suratu Sad. Me ya hana ka kai sujada ga abin da na halitta da hannuna? To ita kuma bayan an halicci Annabi Adam, Allah ya halicce shi da hannunsa. Ga malamai nan su suka san, sun san tarihin yadda ko kuma yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi yadda Annabi Adam ya harhaɗa ƙasar da aka halicci, yadda Allah ya sa mala'iku suka tattaro masa ƙasa daban-daban yadda ya haɗa ya halicci Annabi Adam. Ita kuma matar tasa Hawwa'u, a jikinsa aka ciri ƙashi ɗaya. Ƙashin mutum guda nawa ne? Ƙasusuwan jikin mutum guda 360 ne ko? 360 ɗin ƙwaya ɗaya aka cire na jikin namiji sai aka yi mace da shi. Kenan ba ranar da mace za ta yi hankali irin naka, ko ta tunani irin naka, ko ta ƙarfi irin naka, ko ta wani abin da yake irin yadda kai za ka iya yi, ability da nata ba iri ɗaya ba ne. Capacity ka da nata ba zai taɓa zama iri ɗaya ba har abada. Ita kullum tana da tsananin rauni saboda bambancin tsakaninku yana da yawa sosai. Saboda haka wannan ma is notable, ku kiyaye cewa mace 'yar uwarka ce, sannan kuma 'yar uwarka ce shaƙiƙiya. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce maka, ya maka wasiya, ya zama duk abin da za ka yi wa mace ya zama alheri ne. Sannan kuma gashi daga jiki, daga bambancin da ke tsakaninka da ita shine 1 da 360. Wannan abin babu ranar da zai taɓa wayar gari ya zama ɗaya. A ƙwaƙwalwa da yadda ake tafi da rayuwa, namiji Allah ya ba shi ikon ya yi tunani. Idan zuciyarsa ta ce masa ga abu, sai ya ɗauki abin nan ya aike shi ƙwaƙwalwa, sai ƙwaƙwalwa ta yi masa bayani, ta ga, ta ba shi damar zaɓen abin da ya fi zama alheri, saboda tana ba shi dama ya hanga nesa sai ya yi hukunci. Ita kuma mace daga zarar ta samu saƙo daga zuciyarta, ba ta iya aika shi zuwa ƙwaƙwalwa, sai kawai ta aiwatar da shi. Wannan ne zai saka ka ga mace ba abun mamaki ba ne a gidansu daga ita da ƙannanta ƙila guda uku ko huɗu ko biyar. Ƙila a gidan akwai wata wadda ta yi auren ta fito, mai yiwuwa ma ƙila gidan ba nasu ba ne, amma za ta ci kwalarka, ta zazzage ka, ta ce ka sake ta in ka haihu a cikin babanka da mahaifiyarka, wanda idan da za ka sake ta, idan ta je gidan inda za ta kwana ma babu. Wannan saƙon kawai daga zuci ta same shi, daga zuci ta samu kawai sai ta aiwatar da shi. Saboda da za ta sa a ƙwaƙwalwa, da sai ta ce, "Kai, kamata in yi wannan ba, saboda yanzu ma idan ya sake ni nan, ga wance a gida ita ma an sako ta, ga ƙannena ga su a to ina zan zauna?" To babu wannan lissafin. Shi sa duk abin da zai jefa ta cikin kowane musiba, ba ta tunanin ta ce bari in kauce wannan abu, saboda ita ƙoƙarin satisfying ɗin zuciyarta kawai take, ba ta da azanci ko tunani mai zurfi na aikawa da saƙo ƙwaƙwalwarta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce, "Ma ra'aytu naqisatu, menene? Naqisatu, ma ra'aytu naqisati dini wal aqli minan nisa." Ban ga Wasu mutane masu raunin tunani da raunin addini irin mata ba. Ga raunin tunani, ga kuma rauni na addini. Ina raunin tunanin? Shine abin da na faɗa. Ina kuma raunin addini? Shine abin da ke bujuro musu na ƙila ta haihu a daina sallah saboda biki, ko tana ko haila ta zo a dakatar da sallah da azumi sai ta wuce da sauransu dai. Irin wannan ne yasa take da mai raunin addini kuma ga raunin tunani. To wannan fa ita ce Allah ya ɗauko ka ya haɗa ka zama da ita. Ya maka wasiya kai mata kirki, amma tana da rangwamen hankali.